Kuma duk jikina na nuna ma tabo ne, hakkan gindina saboda izaya. Allah shine sarki, ba wani sarki sai Rabbi Izzati.
Amma sarki a dawa.
Habima a sha ruwa da kare.
Yawa. A da da yanzu da fa gobe insha Allah, tunda Allah ya lamunce. Ba dan mu ba sani ba, dan duniya ta sani. Za mu zo mu ji takaitaccen tarihin sarki. A taƙaice.
To suna na Shehu Zaiti Muhammad Tukunta, Kano Municipal Tukunta. Ni tarihi na in aka ce za a yi daga nan har gari ya waye. Duk ƙasa ƙasan nan, duk ƙasa ƙasan nan ba inda ban je farauta ba, har Kenya da ni da Ali Ƙwara. Kuma ni ba da wani mai gida sai Sa'adu Wali. Kuma samari na da kake gani ɗan ya fitowa wayannan ne. In dai za mu farauta za mu yi mota 10, 20. Kuma duk ƙasar nan ba inda ban je a farauta ba. Kuma da ni aka yi yaƙin Zangon Kataf, da ni aka yi yaƙin ba abun nan Sambisa da Ali Ƙwara, da ni aka yi yaƙin Mai Tatsi ne. To abin da ya sa muke ja da baya, gwamnati ba ta mai da ɗan tauri wani abu ba, ko kuma 'yan taurin ba haɗin kai. Ka gani? Mu yanzu ba wani yaƙi da za mu kuma yi sai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba yaƙin da muke sai dai mu taimaka musulunci yanzu. Farauta ko kowa ya shina a ƙasar nan, mun yi sulhu an daina faɗa. Kuma faɗan nan da aka daina ya zama alheri. Yanzu wayanda ka ga in muna faɗa da su, wayanda suka ce ba su yarda da Allah ba, su yarda da Ƙur'ani ba. Tunda an kawo Ƙur'ani, an yi rantsuwa, an ce an daina wannan rigima. Ka gani? Amma duk shekara sai an kashe mutum dai a farauta ne. Dan da mutuwa irin wayannan 'yan ƙwaya, mu gara mutuwar kargo da sabara. Billahi lazi.
Albaka sarki.
Da mutu kuma a ɗaki, da mutu a ɗakin karuwa. Wallahi, wallahi tallahi gara in mutu cikin kargo da sabara.
Sai ka yaro uban da zai sha.
A shiga jeji ana ta nema na. Ana sa ma a kwan uku ba a saman ba. Ai dai an saman a jeji aka yi.
Wannan Allah ƙara lafiya.
Amma yanzu daga nan zuwa kuka can me shi ma zai kai mutum sai ya sha ƙwaya wai shi i jama'a kowa shege ne, ƙarya ne. Ni nan saboda tsiya a jirgin sama an ɗaukan gaban baban gida za a harbe ni, Allah bai yi ba. Ƙur'ani ya yi ranarsa, babana ya yi ranarsa, uwata Bafulatana ce ta yi ranarta. Mai gida na Sa'adu Wali ya yi ranarsa, kullum sai ya sauke Ƙur'ani. Kuma duk jikina na nuna ma tabo ne, hakkan gindina saboda izaya. Ban taɓa gudu an kama yaro na ko uwata ko ubana ba, ko gobe.
Duka na mu
Ka gani? Da hannun mutum muke asuwaki, in kai mutsiyaci ne. Kuma mun fi son in kai mutsiyaci ne mu san garin kuwa ka san namu.
Ga muna tare.
Amma yanzu daga mutum ya waɗi sai a kashe shi. A'a, mu su daidai a da mi ma rauni, gobe in ku maza ne ku bi mu kurama.
Kuma durin wannan Allah tsoho, ai ga mu.
Amma yanzu abu ya lalace. Ku kanku wani wajen in kun je yanzu, in dai irin ba wannan kin tsantsan faɗa ma, wallahi sai kun gudu da wayannan kaya. 'Yan ƙwaya. A ce shi ƙwaya bal ta haɗa faɗa, mace ta haɗa faɗa, sholusho ya haɗa faɗa, kallon bal ya haɗa faɗa. Ina rayuwa take? Ina farautar? Uwar yaro ce da an za mu ta farauta ga sai ta riƙe ba za a bi ni ba. Kuma tun da nake farauta ban taɓa kawo yaro na an sassara shi ba. Ka duba Bauchi dai, in ka sa hannunka a nama ka kwata, gid za a sare ma kuma hannu ba abin da za a yi. Ka ɗau sanda ko ka sari mutum, to in dai a Bauchi ne, to in aka kama ka sai baɗi yanzu. In mun fito farauta sai a ce ga yaranka nan tafi. Ni kaina yaro na yayi. An tsare sai da muka tafi farauta aka cika aka sake shi. To saboda rayuwa ta lalace, namsin namsin, kowa ita kansa. Wanda za ka gaya iji, to in ka zalunce ka mugunce shi, baka kyauta ba. Abin duk da ka ci kai ma ka bashi, amma fa in mai hankali ne. Muna fatan taron nan Allah ya tashe shi lafiya, da yaro da babba Allah ya kai shi gida lafiya. Kuma muna fata Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu tun daga rage ake yi da mu, rige ake yi a masallaci. Kishin man jaki nake yi, jaki nake soya. Billahi kowa idu guguya.
Yanzu ai na wuce in ci mushe.
Wallahi sallah ba ta wuce ka.
Eh? Ba ta wuce mu sallah.
Ana kiran sallah muna masallaci.
Ka gani kullum a kalmar shahada.
Wallahi ana kiran sallah muna masallaci wallahi ko gobe ko yanzu yanzu wallahi ana kiran sallah muna masallaci.
Wallahi saboda na tsufa ma carbin ajiye shi nake a kan gadon matata ko kan gadona za ka ga Allah ya haska. To saboda rayuwa duk waɗannan samari na ne. Kuma ba na tafiya da wanda zai haka don ya ga wahala ƙarya ne. Mai ja da baya ba na tafiya da shi wallahi.
Wallahi ko yanzu nuna na
Saboda haka
Allah taimaki sarki. Allah taimaki sarki.
a tafi da rayuwa a sannu.
Sarki.
Eh,
A ba a shekara biyu ba. Mun zo gidanka da Abba Soja.
eh,
An sauke mu da naman gada.
ko yanzu.
Eh, wani tsokaci za a yi game da farauta a yanzu?
Ko yanzu ka je gidana wallahi sai na baka nama saboda irin masu cika bakin nan. Ai ni gada aikin banza ce a wajena.
Ko gobe.
Billahi lazi.
Wallahi cin gada sai zaki wallahi ko yanzu yanzu.
Inda ka san in dai na je jejin in kama magen in kama kaza gidana haka nake a kaza.
Wallahi mai rai ma ka zo a baka.
Gwanki fa muke kashewa. Mu yo mota mota. A Luƙwara na dawo na taho gida ya bani kuɗin kai wa matarsa, ya bani kuɗin kai iyalina. Na taho suka gamu da ɓauna ya harbe ta. Ta yiwo kansa a nan aka haɓe shi, mu muka dinga jiyarsa. To kowa ya tafi da rayuwa a sannu. Ku ƙyale ni haka na tsufa.